17,000 na ce duk ya haɗa ya kawo mini, babansu gwamna zai biya musu kuɗi a bayar. A 17,000 ɗin nan ba na jin ko an tara su zan san fiye da bakwai. To yanzu saboda Allah, ranar zaɓe in banda dai Kano ko da mai kazo an fi kan matsiyaci a wani matsiyaci. Waye ranar zaɓe zai ce zai tafi je zaɓi wa'annan mutanen? Mutanen da Allah ya taimake mu, Allah ya yi walƙiya ya sa lantarki, an gan su tsirara, an gan su a matsayinsu. Duk abin da suke faɗa, Allah ya ba mu rai da lafiya, mun ga baki ɗaya saɓanin abin da suke faɗa shine a zuciyarsu. Yau a jihar Kano duk abin da suke so a yi musu mu ake ba, duk abin da suke so a yi mana shi ake musu. Wannan shine yau abin da yake faruwa a Kano. In kana son a ce masu daraja, masu mutunci, wa jiya abin ya bani mamaki a airport, ba ta Kano ba fa, Lagos. A Lagos ba, ba 'yan Kano ba, ba 'yan Arewa ba, 'yan Najeriya. Abin ya bani mamaki yadda suka taso da suka ganmu gabar da yamma, kudu da arewa, ya faɗin nan zuwa ta tare mu kamar muna wasan maciji. Me yafi wannan daɗi? Ran da za mu tashi daga Abuja zuwa Lagos, wani pilot mai tukin jirgin sama ya zo ya durkusa ya gaishe ni. Na tambaye shi sunansa, ya gaya mu. Ya ce zai faɗi sunana ina nan a cikin jirgi. Na ce ba damuwa, ka faɗa. Ga kwamishinoni nan su ina higher education. Aha, higher education yana nan, SSG yana nan, sakataren gwamnati, sakataren scholarship yana nan, special duties yana nan. Wato da mutumin nan ya soma ko Rabiu Kwankwaso wani ne ɗan kishin ƙasa. Na ce a'a, a cikin jirgin sama baka san masu malfa nawa ne a ciki ba? Wannan abu ya bani mamaki, ya bani sha'awa. Wannan shine daraja, ba wai kwashe kuɗi ba, ba wai ƙaton gida ba, ba wai maƙe murya ba, ba wai ci da addini ba. Kai saki muryarka ka faɗa ta inda Allah yi maka kira wani yanzu ba. Wai mutanen Kibiya su ke Umar suka so. Na jin wannan mai fada da kai aka zo ne? Da kai aka zo ko da 'yan Sudan? Eh? Da kai aka zo. Abin ya bani mamaki. Na ce su zaga da 'yan Sudan, su je su ga jami'a wannan ta Ƙofar Nasara, gidan Ado Bayero, North West. Su je su zaga su ga filin da muke na Ƙofar Na'isa na wasanni. Su tafi su je su ga permanent site, su je su ga Kwankwasiya, su ga Amana. Ya danganta da ga lokaci nawa suke da shi na ƙirga musu su gadar sama nan da sauransu. Wani a cikinsu ya kawo min labari. Wannan shi ma darasi ne. Ban ce da ku wannan mai fada ne ya faɗa ba, wani ne a cikinsu yake cewa in muka je lahira Ba mamaki da gemuna a bakin mu ga Rabi'u Kwankwaso ya wuce ya shiga aljanna mu. To kuna gani wannan bayan adam ne suke faɗa. Kun san magana kuma mutum tana da mahimmanci. Yau a Kano mai gemu ma ya yarda Rabi'u Kwankwaso da ba shi da gemu. Ba mamaki in an je lahira ka ga zabga zabgan gemaye. Ina so daɗa jawo hankalin mu gabaki ɗaya da cewar duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kwatanta gaskiya. Kar ka ce wai siyasa dirty game ne. Siyasa ba dirty game ba ne. In dirty game ne, daga sanda na zama deputy speaker zuwa yanzu ya fi shekara 20. Da daga Kwankwaso za a fara tsanata in dirty game ake, sannan Madogo ta fito, sannan kuma ragowar ƙananan hukumomi. Ga su Kabiru Gaya a daidai wannan lokacin shine gwamna, amma har yanzu gashi sanata ne an zaɓe shi. Ba dirty game ba ne. Wanda yake dirty game shi zai ga dirty game. In ka ci zaɓe sau ɗaya, kai da cin zaɓe har abada kana kallo. Na shiga zaɓe sau 12, firamare da sakandare. Na ci 11, na faɗi ɗaya. Ai ba dirty game ba ne. Shi kansa wannan ɗayan ba ku sai da nake alfahari da shi. Domin duk wanda bai taɓa faɗuwa ba, ko duk wanda bai taɓa ci ba, ko duk wanda bai ko ɗaya ba, in ana neman yan siyasa kai ya je. Domin shi ba ɗan siyasa ba ne. Domin sai ka faɗi za ka san me faɗuwa, kuma sai ka faɗi za ka sanya ake manajin ɗin faɗuwa. Sai ka ci zaɓe za ka sanya ake manajin nasara. Saboda ba ka yi nasara ba, gashi ka yi nasara sai ta zama nasarar banza. Ka zo kana da na sani ma da baka shiga ba. Domin sai ka je bakin ka da bai san daɗi ba. Da kana cin abu kai kana zaton mai daɗi ne, hankalinka kwance. Kana sa riga kana zaton kowa ma ita yake sawa, hankalinka kwance. Duk wani abu mai kyau inda ka tsaya zato kake kowa ma haka ne. Sai ka samu wata nasarar, shikenan sai ka shiga sabuwar duniya. Kana shiga sabuwar duniya sai ka ga waccan kamar mafarki ce, waccan wuyar ko wacce kake sha da baka damu ba. To kana fita daga wannan kuma ka shiga mafarki kashi na biyu. Wannan shine mai haɗari, wanda da ba shi da hali, kusan ba shi da wata babban matsala, domin watakila bai san daɗin ba. Babban matsala shine ka san daɗin kuma daɗin ya zo ya ƙare. Wannan ita ce masifa, ita ce matsala. Ita kanta manajin ɗin irin wannan sai wanda Allah ya zaɓa. Idan ba haka ba, kana shiga irin wannan hali, ka koma ungulu ta koma gidanta na tsamiya, ka zo ma neman wanda za su kawo maka shinkafa gida, ka zo ma neman wanda za su haɗa maka kayan miya, ka zo mai wa yaranka haraji su kawo maka fa babu. Ba irin wannan yanayi in kai wasa shine ko mai malfa ka gani sai ka bi shi. Ka san irin wannan yanayi, a irin wannan yanayi In ka ga an ce ko kadangare ne ko menene a guje ya fada wuta, kai ka san sai ka tambayi daga inda ya fito. Idan ka ga ɗan siyasa ya la'anci guri ya tsine masa albarka, in ka ga ɗan siyasa ya yi rantsuwa da Alƙur'ani cewar shi ba zai kaza ba, shi ba zai kaza ba, amma ba a je ko'ina ba sai ka ga mutum ya sa ribas da kansa ba, da ransa da lafiyarsa, ka sa akwai matsala. Muna addu'a Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuran. Muna addu'a Allah ya gyara zuciyarmu. Muna addu'a Allah ya raba mu da shiga abubuwa waɗanda suke mu mun san ba daidai ba ne, amma mu je mu shige shi. Muna addu'a Allah ya raba mu da shiga gurin mutanen da suke mu mun san ba na kirki ba ne, amma saboda muna da buƙata ko muna da wani abu kawai shi kenan mai saddabar mu shiga mu rinka muzurai. Muna addu'a Allah ya raba mu da irin wannan. Muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu daraja a cikin wannan harka tamu. Yadda wannan tafiya take, muna addu'a Allah ya ci gaba da inganta ta. Muna addu'a ‘yan uwanmu da muka zo muka haɗu da su, Allah ya ci gaba da haɗa kanmu. Wa'anda ba su fara sa jan hula ba, muna addu'a Allah ya ɗora.